Kuma hadisin addini kuma salatin ku ce kun samu shi a mafarki. Abin da ga waɗansu daga cikin matasa ko yara na Ahlus sunna suna yi, ba mu sa su ba, kuma wannan abin ba ma goyon bayan shi. Amma dai ka sani, wai baka gano hikimar da Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Aka hana ku ku zagi gumakan kafirai, abin bautar kafirai. Me yasa? Saboda in kuna zagin gumakan su za su zagi Allah. Domin yadda kuke jin Allah a ranku, su ma haka suke jin gumakan a ransu. Sai Allah ya ce kada ku zagi gumakansu dan kar su zagi Ubangiji. To kaga wannan ita ce hikima ta addini. Ko a matsayin ku na yan bid'a kuna da malaman ku da kuka yarda da su. Su ma waɗannan matasan na Ahlus sunna suna da malaman da suka yarda da su. Duk Ahlus sunna a Najeriya kai Afirka yana girmama Sheikh Ja'far Mahmud Adam, yana girmama Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, yana girmama Dr. Tauhidi Idris Abdulaziz. Suna girmama wannan, suna girmama babba daga cikin aka fi girmamawa shine Sheikh Mahmud Gumi. Suna girmama Ismaila Idris. Amma a haka kuke zage waɗannan bayan Allah. Wani ma zai ce Ismaila Idris, ya ce Ismaila Iblis. Wani ma ya kalli Gumi ya ce da Gumi wai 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 mutumin banza ne, kuma wannan abin da yake babansa ma ya fi shi. Kaga ya zage shi. Wani ya zo ya ce da Albani ɗan ƙwaya, ya ce da Malam Ja'far ɗan daba, ya ce da Idris Abdulaziz, duka waɗannan suna wuta. To waɗannan yaran da kuke gaya malaman su haka, wallahi ba za su taɓa mantawa ba. Duk ran da malamin ku ya mutu za su rama. Dole ne sai sun rama. In sun rama, in ku masu adalci ne, sai ku tuna cewa jiya kun zazzage musu malamai kun kai su wuta, su ma yau sun zazzage naku sun kai su wuta. In laifi suka yi, kun yi laifi, in daidai kuka yi, su ma sun yi daidai. Amma ba wai goyon bayan su muke yi ba, mu ba ma murna da mutuwar kowa, kuma ba ma bakin ciki kowa ya shiga aljanna. Amma dai dan a zauna lafiya, ku girmama malamansu, su girmama malamanku. In kun wulaƙanta malamansu, za su wulaƙanta malamanku. Ba wani mutum a duniya da ahli sunna muke so wai shiga wuta, kowa so muke bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya shiga aljanna. Allah ta'ala ya sa dukan mu yan aljanna. Luqmanul Hakim bayan tauhidi abin da ya koya wa ɗansa shine biyayyen iyaye. Duk ɗan da yake so ya albarka to ya zauna da iyayensa lafiya. Bari na tambaye ku, wai ba za ku tuno hikimar da ya sa guri huɗu a cikin Alƙur'ani idan Allah ya ce bautata mun, sai ya ce ku kuma kyautata wa iyayenku? Abinda Allah ke so ya nuna ma shine bayan Allah da manzon Allah ba wani mai haƙƙi akan ka irin iyayenka. Allah ya ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. يتي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wannan ayoyi guda biyar Allah na gama cewa bautata mun, da ya ce mun riƙe alkawarin Banu Isra'il cewa kar ku bautata wa kowa sai Allah. Kuna gama sai ce wa bil walidaini ihsana, ai wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyayen ku kyautatawa. Dan Allah tambayar da zaka yi wa kanka dan uwa, yaya alaka ka take da iyayenka? Yau iyayenka da za a koma gefe a tambaye su a ce kai mutumin kirki ne, kana da kyakkyawar ɗabi'a ta yi wa iyaye biyayya da kyautata musu ko baka da ita? Yan uwa, ka ga inda Allah ya faɗo ta magana, ya ce wala taqul lahum uffin. Malamai suka ce kalma uff a cikin kalmomi marasa kyau ita ce mafi kankanta. To mafi kankanta kalma mara kyau ba a gaya wa iyaye. Wala tanharhuma, ba a kyare iyaye. A ni baba kamun kaza, ai baba kaza, a ba a wannan. Allah ta yi wa qul lahum qawlan kariman. Malamai suka ce muna da qaulan sadida, muna da qaulan baliga, muna da alqaulul hasan, amma dukan su wannan ba su kai kuma abin da ake kira da qaulan kariman ba. Domin qaulan kariman suka ce magana ce da kana faɗarta Allah ya yarda da ita, manzon Allah ya yarda da ita. Duk wani mutum mai imani mai hankali zai cewa wannan ya faɗi magana ta mutunci ta karamci ga iyayensa.
Irin maganar ke ga iyayenka kenan. Wani abu da zai ba ku mamaki, Abdullahi dan yana kashin Alhaji Mufrad. Wani bawan Allah ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce akar maka Allah, na nemi auren wata mata, amma matan na taƙi ni, ta je za ta auro ni, ni kuma sai da je na kashe ta. Shin zan iya tuba? Abdullahi dan Abbas tambaya masa yake, mahaifiyarka tana raye? Ta yi zai iya tuba? Shi kuma sai tambaye shi ce, mahaifiyarka na raye? Sai ce a'a, ta rasu. Ya ce to kai je kana kai ta istighfar, kana neman tuba a wurin Allah. Bayan ya tafi, wanda daga cikin almajirai ya tambaye shi, ya mutum zai kisan kai ya ce zai iya tuba kuma ka ce mahaifiyarsa tana raye? Ya ce saboda ban san wani aiki ba na nagarta da bawa zai aikata wanda a sanadiyarsa Allah na iya yafe mai wannan zanubin sama da kyautatawa mahaifiya, sama da ka kyautatawa mahaifiyarka. Dan Allah dan uwana, ya alaka ka take da mahaifiyarka? Shin mahaifiyarka kai ɗa ne da take alfahari da kai a matsayin ɗanta, ko kuma ɗa ne da in ta tuno ka bakin ciki da damuwa ka take tunowa? Na taɓa ganin wani abun mamaki. Wannan abun duk lokacin da suna shi kwalla takan zo mu, kuma ban san dalili ba. Sai na fahimci cewa kila a lokacin da na ga abun da nake tuna mahaifiyata nake tunawa. Wata rana na fito zan fita, a lokacin ban ajiye motata a gidana, inda nake ajiye motata daban, inda zan zo ɗauka daban. Na taho zan ɗauki motata, sai na ga irin office na yan vigilante haka an taru. Wallahi wata zuciya sai ta ce min je in duba, ashe wa'azi zan gani. Ina zuwa na ga wata dattijuwa an yi mata jina-jina, jini duk jikinta. Na kira kwamandan na ce masa, wannan wace ce? Me ya same ta wannan dattijuwar? Ya ce to, ya nuna min wata budurwa, ya ce wannan dattijuwar ga ƴarta nan, kuma ba wani ne da ke ta fitar da wannan jinin ba sai wannan ƴar tata. Wallahi sai na ji hawaye kawai ya zube. Na ringa tunanin cewa ya za a yi al'ummar da za a samu mutumin da zai daki mahaifinsa ya fitan mai da jini, a ce wannan al'umma ba za a shiga bala'i a cikin ta ba. Na daure na ce masa, malam, me ya haɗa su? Ya ce wallahi ajiyar ₦200 na Najeriya, ₦200 Najeriya ta bata, tsohuwar ta ji tana da buƙata ta kashe, shine yarinyar ta mata duka. Dan Allah, wannan yarinya ya za a yi ci albarka? Ya za a yi wannan yarinyar ci albarka? Allah yana gama cewa bautata mun, abin da zai ce ma ka kyautata wa iyayenka. Kai a cikin suratul Luqman da Allah ya ce ni na yi ma ni'ima ka gode min ni'ima irin tawa wacce na ma, to iyayenka ma sun ma ni'ima, su ma ka gode musu ta hanyar ƙara kyautata musu. Shine anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ashukuru shine gode wa Allah ta hanyar ƙara da'a gare shi. Kuma Allah so yake in dai Allah ya ma ni'ima kake so ya ƙara ma, ya nasanta a cikin suratu Ibrahim cewa to ka gode mai ta hanyar ashukuru, shi kuma Allah zai ƙara ma. Wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijinku yayi shela ya faɗa, in dai kun gode zai ƙara. Shaidan da ya gane cewa in mun gode shaidan zai ƙara, I'm sorry, shaidan da ya gane cewa in mun gode Allah zai ƙara, kawai sai shaidan ya zage danta ya ce to ba zan bar su su gode ba. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zan zo ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Yace Allah da yawansu ba za ka same su suna gode maka ba. Shi sa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Ɗan kaɗan ne daga cikin bayan mu suke godewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya ga mana yadda ake godewa Allah. Ya tashi yana sallah cikin dare, kafa na kumbura. Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya ce in da kayi laifi ya yafe, in kuma za ka yi a gaba ma ya yafe, amma ka zo kana yin sallah har kafarka na kumbura. Tana nufin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan aya take tunawa. Amma manzo Allah sai ya ce masa ya Aisha to afala akunu 'abdan shakura? Yake Aisha ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba. Ashe bayan Allah ya ma ni'ima da'a za ka kara shine godiyar. Wannan da'ar da za ka kara ita ce godiyar. To iyayenka su ma Allah ya ce musu ka gode musu akan ni'imar da suka ma.
Bari gaya ma wata ni'ima da iyayenka suka ma ƙwaya ɗaya, wace kila baka tuno da ita. Ai ka san a cikin mutane akwai mutumin da za a samu sai a ce wannan ba ɗan aure ba ne, ɗan zina ne. Ko an san iyayen amma ba su yi aure ba suka haife shi ɗaya, ko kuma a'a ba san iyaye ba a san ma waye mahaifinsa ba, kawai an gan shi a duniya kawai. Wanda ko wani ne ya zage ka ba za ka rama ba, in ka rama sai ce kai ba baka da uba. Amma ya rufa ma iyayenka suka rufa ma wannan asirin, suka samar da kai a igiyar aure, irin igiyar da aka samar da dukkan wani bawa na gari, aka samar da dukkan wani wanda kake sanin yana da kima da daraja, yana alfaharin cewa aure aka samar da shi. Har annabawa Allah na gaya mana suna yin aure. Walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Iyayenka suka samar da kai ta hanyar aure, ba wanda isa zo ma gore cewa kai dan zina ne. Dan Allah wannan da sun ga dama suka je suka yi zina suka haife ka, me za ka yi? Ba abin da za ka yi. Sai dai ka taso in ka faɗa da abokan koya ne ma albarka, ko baka isa karama. Bayan wannan kalle da mahaifinka ya sha wahala wajen neman kuɗin da ya auri mahaifiyarka. In kana so ka gane in kana da aure, tun lokacin da kai aure. Bayan an samu cikin ka, kalle da mahaifiyarka take shan wahala. In kana so ka gane, kalli matarka lokacin da take ciki. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, kullum ina faɗa, duk ran da aka haifa mun ɗa ƙarami har zuwa yaron nan ya waiwayo, ba abin da yake ƙara min da gani a rayuwata sai girman mahaifiyata. Domin ina gane wahalar da ta sha. In na gama maman yaron ba ta bacci, ni ina shan bacci na. In na gane ba ta da nutsuwa, ni kuma ina cikin nutsuwata. In na gane ya sa ta kaza, ni kuma wannan abun bai sa ni ba, sai in gano cewa mahaifiyata ba karamar wahala ta sha da ni ba. To iyayenka sun ma baiwa, sai Allah ya ce to ka gode musu akan ni'imar da suka ma, ta hanyar ƙara kyautata musu, ta hanyar ƙara kimanta musu. Dan Allah dan uwana, kake ga alaƙa ka take da kai da iyayenka? Kai hadisin Abi Bakra, hadisin Bukhari da Muslim. Abi Bakra shine Nufai ibn al-Harith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Ku saurara, bana ba ku labari in an ware manyan laifuka. To a cikin manyan ba zan gaya muku wanda suka fi waɗannan manyan girma ba, wanda suka fi girma a cikin manyan. Sahabbai suka ce gaya mana ya ma'aikin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko sai ta al-ishraku billah. Sanya wa Allah kishiya, yin shirka ga Allah. Saboda me? In dai za a gode ni'imar da Allah ya ma, to ba za ka yi shirka da Allah ba. Domin dukkan wata ni'imar Allah ya yi ma, bar na gaya mana wasu ayoyi da Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, sai ce fala taj'alu lillahi andada. Allah ya shimfida ƙasa, kalle yadda muke zaune, yadda muke so mu sa kujeru daidai, mu zauna daidai, gidan mu daidai, motar mu ta yawo daidai. Da Allah ya ga dama duk duniya sai mai ta dutse tudu da kwari ba yadda za ka yi. Amma Allah ya shimfida ƙasa, ya gina mana sama, kalli babu dirka. Daga saman yake zo mana da ruwa, in ya zubo da ruwan da shi muke fitar da abin da za mu ci. Dan Allah wannan ba ni'ima Allah mara ba. Ya dan uwa, samu tafsiri ko na Hausa ne ko na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo na Hausa ne. Ka karanta cikin suratul Nahl tun daga gurin khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Haka je wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun afman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Kaga ni'imar da Allah ya ma kala kala. To bai dace a same kana shirka ba. To na biyu sai ce daga cikin manya-manyan laifukan shine wa uququl walidaini, da saba ma iyaye, sananta musu, yi musu ba daidai ba. Kana kyautata wa iyayenka ko kana musanta musu? Shine muhallin shahid. Kana kyautata wa iyayenka ko kana munana musu? Ka kalli alaƙa ka da iyayenka. Luqman al-Hakim na daga cikin abin da ya koya wa ɗansa shine muraqaba. Kullum ya ringa jin cewa Allah yana tare da shi. Da haka duk wanda yake jin cewa ko da yaushe Allah yana tare da shi, ba zai taɓa yadda ya zama yana saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yace ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah.
Inna Allah latifun khabir. Kai ɗana, ka sani duk abin da zaka aikata, in dai ya kai daidai da ƙwayar zarra, ya kai wata ƙwaya ta zarra, wannan abin da ka aikata ka ce da ka shige cikin dutse ka yi shi, ko cikin ƙasa ka yi shi, ko a sama ka yi shi, to ranar alkiyama Allah zai zo da shi. A ce ma ga laifukan da kai. Dan Allah ya za ka yi? Idan Allah ya ɗauko duka laifinka bai yafi ma ko ɗaya bai zo da shi farfajiyar alkiyama, ya za ka yi? Ya za ka yi? Me yasa za ka ringa yin gangaci kana saba ma Allah? Shin ka zama mutumin kirki kenan da zai zama ubangijin da ya ma dukkan baiwa baka da abin da zaka fuskance shi da sai saba masa? To duk inda ka je kai laifi sai Allah ya samu ka. Shi sa wani ya ce wa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin kul alayya raqib wala tahsabanna Allah yakfulu sa'atan wa anna ma yukhfa alayhi yaqin. Idan ka dan kebe a wani guri, kada ka ce ka ringa cewa raqib yana tare da kai, ma'ana Allah yana kiyaye kai, yana kallon abin da kake yi. Idan ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, kar ka ce ni ba nan ni kadai ne, ba mai gani na. A'a, Ubangiji yana ganin ka. Duk abin da kai sai Allah ya gani. Me yasa wani ce wa mahma takun inda mri'in min khalikatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lam. Duk abin da kake aikata, in kana tsammanin wannan abin zai koyi a gurin Allah, zai mutane ba za su gane, wata sai sun gane. To mutane ma za su gane kana aikata, kana kaza, kana kaza, balle Allah. Allah da ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, ya ce fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ga'ibin. Duk abun fa Allah ce zai ba da labari ne da ilimi, da ilimi zai bayar, ya san kai. Shi san an ba dan wata littafin zai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne da ƙaramin laifi da babba duk bai bari ba sai da ya taskace mun kayana. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Duk abin da ka aikata za ka gan shi a halarci a ranar alkiyama. Wala yadlimu rabbuka ahada. Da dai Ubangijinka bai zalunci kowa ba. Ya zaka yi da girman zanubanka? Ya ƴan uwa, lallai dole ne Allah yana da haƙƙi a kanmu na gode mai ta hanyar bautata masa da masa da'a, ƙari akan abin da muke yi, kamar yadda iyaye suke da haƙƙi na mu kyautata musu, mu ƙara kyautata musu akan ni'imomin da iyayenmu suka yi mana. Luqmanul Hakim ya gaya wa ɗansa abubuwa a gaba, ya ce aqimi salata wa amur bil urfi wanha anil munkari wasbir ala ma asabak. Ya ce kai ɗana ne ka inga sai da sallah. Wannan kar ka yadda baka cikin masu da sallah, kai umarni da kyakkyawa, kai hani ga mummuna, sannan kai haƙuri akan abin da zai same ka. Haƙuri kyakkyawar ɗabi'a ce. Hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce Allah bai taɓa bawa bawa kyauta da tafi alkhairi tafiyalwa ba sama da haƙuri. Ba za ka taɓa yin haƙuri kai nadama ba. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah yana saka musu ne ba tare da kiddiga ba. Kuma haƙuri shine matakin nasara. Wani abin za a cuce ka, za a zalunce ka, za a yi ma ba daidai ba, ka yi haƙuri, wannan shine matakin nasara. Kullum abin da Allah yake gaya wa sahabbai kenan. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum la am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. سيتي وإن تصبروا وتتقوا. ذاك إن za a yi haƙuri, a ɗauki ɗabi'a ta haƙuri, hali ne mai kyau, hali ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da haka dole ne a yi wannan. Dan adam ya zama yana da juriya da haƙuri. Wannan kyawawan ɗabi'u idan kai riko da su, su ne abubuwan da suka fi komai nauyi a cikin mizani. A ranar alkiyama kuma mizani za a sa. Ko mu a aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a ba wanda ya fi ƙarfin a sa mai mizani. Kowa za a sa mai mizani, za a auna ayyukansa. Ka sani bayan tauhidi ba abin da yake ƙara nauyi a mizani irin kyawawan ɗabi'u na gaskiya da amana, na haƙuri da juriya, na yafiya, Da sauran abubuwa. In kai wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya kula da kai. Shi sa za ga Allah maɗaukin sarki da ya kira zuwa ga aljanna, ya ce ta masu jin tsoron Allah, to da ya tashi rufewa da kyawawan ɗabi'u ya rufe su. Da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Sai ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wal dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah madaukakin sarki ya sa mu shiri bar waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai. Allah ya sa muna cikin mutanen da mizanin mu zai nauyi. Muna roƙon Allah ta'ala ya fi mana laifukan mu da kurakuran mu. Wannan na jin shi ne kamar wa'azin mu na ƙarshe a wannan lokacin, sai idan Allah ya dawo da mu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwar mu, ya ƙara sada mu da alkhairi. Allah ya sa wata rana mu zo mu yi kwanakin da suka fi waɗannan don ci gaba da wa'azi da tunatarwa a cikin al'umma. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.